Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ɓoyayyiyar manufa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A bayan mun tsaya ne a inda ta kaɗa kai ta ce ƙwarai kuwa don ban girka ba. Murmushi kawai yana maido da dubansa zuwa gare ni. Menene gaskiyar wannan maganar, amarya? Dan in ta tabbata ba a ɗaura tukunya a gidan nan ba, akwai gagarumar matsala. Murmushi ni ma na mayar masa don na lura kamar wasa ya ɗauki furucin na Asiya. Abinci kam gashi can komai ya kammala, kai kawai ake jira. Na lura da wani kallon uku saura kwatan da ta wurga mini tana cije leɓɓanta. Duk muka miƙe zuwa dining table ɗin banda ita da take a hakimce a inda take zaune, babu alamar za ta motsa. Lafiya kuwa kika zauna? Auwal ya jefa mata tambayar da ya sanya ta miƙewa tsam tana cewa ba na sha'awar cin abincin ne. Wuf ta juya za ta shige ɗaki, ya saurin dakatar da ita ta hanyar faɗin, Asiya, wai me yake faruwa ne? Ta juyo da hawaye kwance a idanun. Rashin adalcinka ne ba zan jura ba, Auwal. Ras ƙirjina ya buga. Muka kalli juna ni da shi kafin ya isa gabanta da sassarfa. Wane irin rashin adalci kike magana a kai? Me ya faru? Bata ce da shi ko kanzil ba ta shige ɗakinta da sauri. Ya rufa mata baya yana ƙwalla kiran sunanta, sai dai ko juyowa ba ta yi ba. Na yi sakake, zuciyata tana wani irin bugu tamkar za ta tsago tsakanin ƙirjina ta fito waje ta taka rawar disko. Maganganun na Asiya yana yi mini yawo a cikin kwanyata. Rashin adalci, wani irin rashin adalci kenan? Na jefa wa kaina tambayar da bani da amsarta. Jirin da yake ɗauka ta ya tilasta mini jan kujerar dining ɗin na zauna. Ina dafe kaina da yake sara mini tamkar zai rabe gida biyu. Jin ƙarar buɗe ƙofar ɗakin Asiyar ya sa ni hanzarin ɗago kaina. Auwal ne tsaye a ƙofar ɗakin ya naɗe dukkan hannayensa a ƙirjinsa. Idanunsa suna a lumshe. Na tashi na isa gare shi, lafiya? Rannan idanunsa ya ware su a kaina, bari na je masallaci na dawo. Da ido ya wa Jiniyo alama akan ya taso su tafi, ya tashi suka fice. Ƙirjina kamar ana yin musayar kifiyoyi masu ɗauke da wuta, da ƙyar na iya jan sanƙararrun ƙafafun da nake jin sun yi mani wani irin nauyin gaske na shige ɗakina. Hijab kawai na sanya a jikina na haye sallaya na tada sallar isha'i. Na daɗe ban motsa ba daga kan sallayar bayan na idar da sallar. A daddafa saboda rawar da jikina yake yi da ya samu asali daga nauyin da ƙirjina ya yi. Muryar Jiniyo da na tsinkayo yana sallama a ƙofar ɗakin shi ya tilasta mini miƙewa na je na buɗe ƙofar. Dadi ne yake kiranki. Ya wuce gaba na biyo shi a baya, na nemi waje na zauna a falon yayin da shi kuma ya shige ɗakinsa. Asiya da Hauwa suna zaune kujera ɗaya yayin da ni kuma nake kan wata kujerar daga gefensu. Na tara ku domin gano abin da yake faruwa, ko in ce yake shirin faruwa a cikin gidan nan. Ina so a gaban kowa, Asiya, ki faɗi rashin adalcin da nake yi tsakaninki da ‘yar uwarki Aisha. Shin me yasa kika zaɓi ki siffanta ni da wannan suna? Sai ya tabbatar da wasu mintoci kafin da ce, kawai bana jin daɗin yadda kake rawar jiki a kanta a cikin gidan nan. Ina can ina ƙoƙarin ganin na shawo kan ahalina domin ɗaurewar zaman aurenku. Amma da na dawo sai na ga kamar ma ni kaɗai abin ya dama. Na zo na iske ku cikin walwala da annuri tamkar babu wani abin da yake faruwa. Ya kaɗa kai, na fahimce ki kuma na yi miki uzuri akan wannan. Amma ina son ki san wani abu guda ɗaya. Ke ce farkon wacce ta bani ƙwarin gwiwar auren Aisha bayan iyayena. Ke ce wacce ta sa na ji cewar zan iya riƙe iyalin aminina bayan mutuwa ta yi mana yankan ƙauna da shi. Ke ce wacce kika sa na ji cewar na cancanci na zama miji ga Aisha kuma uba ga Ashfat da Ashraf. Ya sassauta amon muryarsa, na roƙe ki da girman zatin Allah kar ki zama silar da zan ji a raina. Dama ban yi wannan auren ba. Kar ki bari maganganun mutane su ruɗe ki ko kuma irin hasashen da danginki suke yi akan zan wulaƙanta ko kuma na juya miki baya. Asiya, ke ce za ki bani haɗin kai wajen ɗaurewar wannan zaman lafiyar. Haka nan idan aka samu saɓanin hakan to shi ma da gudunmawarki.
Ta ɗau lokaci kafin ta ce shikenan, kai ma sai ka gyara. Ka sani ba wai don bana kishin ka ba ne yasa na baka goyon bayan yin wannan auren. Insha Allah, Allah ya bani ikon kwatanta adalci a tsakaninku. Sai a lokacin na buɗe bakina na furta kalmar amin cikin sanyin jiki da na murya. To ke kuma baki ce komai ba. Na saki wani murmushin da kai tsaye za a fahimci ba daga zuciyata ya fito ba. Kuma tasirinsa iyakan leɓena ne kawai. Na rasar da kai haɗi da cewa to ni kuwa me zan ce? Allah ya ƙara haɗa kawunanmu waje guda, amin. Haka zaman ya watse bayan mun ci abinci kowa ya wuce ɗakinsa. Ranar ma a ɗakin Asiya yake, don haka na raba dare ina tunani tabbas mace akan mijinta abar tsoro ce. Asiya ta ishe ni misali. Ko yaya na rintsa idona babu abin da nake gani sai majikin Asiya yayin da ta yi riƙo da hannayena tana yi mini roƙo da magiyar na auri Auwal. Haka kwanaki 5 suka shuɗe, kullum babu wani dogon hirar da ke ratsa tsakanina da Asiya. Gaisuwa ta kawai take amsawa, shi ma a daƙile kamar an yi mata dole, ta hanyar aza mata bindiga a tsakiyar kanta. A cikin wunin na shidan bayan Auwal ya ɗauko Jiniyo daga makaranta suka shigo tare. Abin da bai cika yi ba kenan. Da kallon mamaki na raka shi da har ya zauna. Kana na samu damar jefa masa tambayar da ke cikin bakina. Lafiya yau ka dawo da wuri? Lafiya ƙalau, ɗauko hijabinki mu je. Da sauri na ce ina? Yanayin yadda na yi maganar da tsoro kar cikin furucina shi ya tilasta masa darawa. Sai da ya nutsu sannan ya ce zan sayar da ke ko kina tunanin zan cutar da ke? Na jijjiga masa kaina alamar a'a, to ɗauko hijabinki ina jiran ki a mota. Ban ƙara cewa komai ba na wuce ɗakina na ɗauko hijabina na fito. Sai da na leƙa ɗakin Asiya na ga bacci take yi, kana na fito na sanarwa Jiniyo cewar in ta tashi ya sanar da ita mun fita tare da dadinsa. A cikin motar na iske shi zaune, na buɗe wajen ɓangaren mai zaman banza na zauna. Me kika tsaya yi? Ya jefa mini tambayar yayin da yake murzawa motar muƙulli muka ɗau hanya. Na shiga wajen ummin Jiniyo ne sai kuma na tarar tana bacci. Bacci kuma? Amma na shiga fa kafin na fito. Ido biyu na iske ta. Cikin son kawar da zancen na ce wataƙila bayan fitar ka ne baccin ya ɗauke ta. Shi ma bai ƙara cewa komai ba game da hakan har muka isa layin gidanmu. Na ɗan kallo shi yayin da yake kashe motar da ƙoƙarin buɗe murfin motar na ce, gida? Daman gida za mu zo? Ya ɗage min girarsa ɗaya. Muka fito muka nufi cikin gidanmu, a zaure muka yi kicibis da Anwar muka gaisa. An baje babbar tabarma a filin tsakar gidan muka rusuna muka gaida Baffa da Baba Alhaji. Haka nan ma Umma da Dada da suke amsa mana cikin daɗin rai da annurin da ya ƙi yankewa a kan fuskokinsu. Bayan mun zauna Baffa ya soma cewa in ce dai kina sane da zuwan 'yan uwan marigayi yau daga can ƙauyensu. Ƙirjina ya shiga dukan lugude. Haƙorana suka datse, harshena da ya sabbaba mana haɗiyar yawu mai ɗaci ya wuce ta cikin busasshen maƙoshina da ya kafe tamkar ƙasar Sahara a lokacin zafi. I, ban mance ba, amma ban yi tunanin a irin wannan lokacin za su zo ba. Na tsinkayo muryar Umma, ai kuwa tun da hantsi suka iso. Adnan ne ya je suka taho tare. Kaina kawai ne nasarar jinjina mata, ta ɗaura da umartar Anwar da ya je ya kira su. Har ya tashi ya fice ƙirjina bai daina bugawa da ƙarfin gaske ba. Sallamar Samu Abubakar ya datse mini tunanin zucin da na afka. Jin wata baƙuwar muryar da ta dirarwa kunnuwana ya sanya na hanzarin waigowa. Ashe rabon yin tozali da abin da zai tarwatsa dukkan nutsuwar da Ubangiji ya ajiye mini a cikin ƙirjina ne ya sa ni juyawa. Da wani irin hanzari har ina taka bakin zanina na tashi tsaye tsam. Abdulhamid. Na furta ina nuna mutumin da yake tsaye kusa da Hamma Ahmad. Da ‘yar manuniyar yatsa ta hawaye suna tsiyaya daga idanuna. Rawar da jikina ya soma yi ya sanya Dada tasowa ta riƙe ni. Na ƙanƙame ta ƙam a jikina ina fashewa da wani gigitaccen kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Ku ƙaraso ku zauna mana. Baba Alhaji ya furta da hakan ya sanya su Hamma isowa kan tabarma suka zauna. Ni ma Dada ta ja ni muka zauna. Malam Lamiɗo, wannan ita ce tsohuwar matar marigayi ɗan uwanka. Da kuka kwanta a mahaifa guda kuma kuka fito duniya lokaci guda.
Kuma uwar waɗannan 'ya'yan da suke tare da kai. Furucin da Baffa ya yi kenan da ya ja hankalina na ƙara mai da idona kan photocopy ɗin Abdulhamid da na ji ya ambata da Lamiɗo. Babu abin da ya bambanta shi da marigayi, komai na halittar fuskar su babu wani bambanci kwabo da kwabo. Bambanci ɗaya jal idanuna suka gano mini shine a kallo ɗaya za ka fahimci Lamiɗo akwai ƙauyanci a tare da shi da rashin wayewa, da hatta yanayin shigarsa ya bayyana hakan. Ban ƙara shiga tsananin firgici ba sai na ji ya yi magana, hatta muryarsa sak take kama da na marigayi. Na tsira wa bakinsa ido, Allah sarki, ita ce wannan kenan. Tabbas Allah da girma yake, kuma ikonsa ya game kowa da komai. Hatta iyayenmu ba su san cewa ɗan uwana yana raye ba, balle kuma ni. Duk labarin da ake bayarwa shine Allah ya yi masa rasuwa tun a asibitin da aka haife mu. Ashe yana raye. Yana can yana rayuwa a wani wajen daban tare da wasu iyayen da 'yan uwa na daban. Allah ya ji ƙanka ɗan uwana, Allah ya gafarta maka. Haka Allah ya tsara mu zo duniya a tare amma ba za mu san juna ba, balle mu yi rayuwa tare. Maganganunsu suka kwashe wa kowa ciki. Su Umma ma duk sai da suka sharce ƙwallar da ta kwaranyo musu. Maganganunsu suka kashe wa kowa jiki. Su Umma ma duk sai da suka sharce ƙwallar da ta kwaranyo musu. Ya juya yana shafa kan Ashraf da yake zaune kusa da shi. Ku ma za ku yi maraicin uba. Kun ɗauko kalar mahaifin mahaifiyarmu, shi ma haka yake, zabiya jazir da shi. Kana nufin kakanku shi ma zabiya ne? Hamma Abubakar ya saurin jefa masa tambayar. Ƙwarai kuwa, kakanmu na wajen uwa zabiya ne, akwai biyu ma daga cikin 'ya'yansa suna raye, duk su ma haka suke. Baba Alhaji ya kaɗa kai, mamakin da yake cike a zuciyarsa ya bayyana har kan fuskarsa. Muryarsa cike da sanyi ya soma cewa tabbas Allah gwanin hikima ne, shi yasa ya kira kansa da sunan Alhakimu. Babu irin dambarwar da ba a yi lokacin haihuwar 'ya'yan nan ba akan kasancewarsu duk zabiya. Ashe gado suka yi daga asalin dangin mahaifinsu. Haƙiƙa lamarin Allah da girma yake. Baffa ya ɗaura da faɗin ƙwarai kuwa, kuma komai nashi a tsari yake, babu kuskure a cikinsa. Haka zancen yake baffansu. Ashe mahaifinsu ma tagwaye ne. Kai, kai, amma kin cutar da wannan ahalin cutarwa mafi muni. Kin raba su da ɗansa, a ƙarshe kuma kika yi silar katsewar rayuwarsa. Da sauri Baba Alhaji ya kwaɓe ta, kul na hane ki da irin wannan zantukan. Ni kam na kasa magana domin da na haɗa ido da shi zuciyata take bugawa fiye da kima. Gani nake yi tamkar marigayi ne ya dawo. Ganin ba zan iya jure zaman ba ya sa ni dole na miƙe na faɗa ɗakin Umma. Na ci gaba da kukan da nake yi da dukkan ƙarfin da Rabbus Samawati ya azurta ni da shi. Sai da Umma ta shigo ta yi ta rarrashi na ta hanyar nasiha. Ganin hankalina ya kasa kwanciya ya sanya Baffa umartar Auwal da ya ɗauke ni mu tafi. Muka baro gidan bayan sallar Magrib. Tare da su Ashraf muka taho kamar yadda Auwal ya nemi alfarmar hakan daga wajen iyayena. A cewarsa yana son ya sanya su a makaranta a wannan zangon. Suka amince masa muka taho tare da su. Ban san ba ni da ƙarfin zuciya ba sai yau, domin duk yadda na so daurewa lamarin yana so ya fi ƙarfina. Wai cire wando taka. Har muka iso gidan fuska ta sharkaf da ƙwalla, duk lallashin da Auwal yake yi mana tamkar ana zuba ruwa a bayan ƙwarya, domin ba su yi tasirin hana ni ci gaba da kukan ba. Muna doso cikin falon Asiya tana fitowa daga ɗakinta ta yi stop tana bin mu da kallon da ya fi kama da na al'ajabi. Kafin ta ce waɗannan fa. Ta yi nuni da su Ashraf. Su Ashraf ne fa sun dawo nan da zama ne. Auwal ya ba ta amsa yayin da ya riƙo hannun Ashraf suka ƙarasa cikin falon. Ya zauna ya aza ta a kan cinyarsa. Ban gane sun dawo nan da zama ba. Ya ɗaga kai ya yi mata wani kallo. Wane irin bayani kike so na miki ki fahimta? Sun dawo gidan nan da zama, ko kina da magana ne game da hakan? Ta buga wani uban tsakin da ya ratsa har cikin kwanyata kafin ta ƙaraso ta zauna tana wuwwurga harara. Ba ni da matsala da hakan domin ba gidana ba ne, ba kuma kaina za su zauna ba. Ta ƙare zancen tana ɗage kafaɗarta alamar babu abin da ya sha mata kai balle ya ɗaɗa ta da ƙasa.
Na sauke numfashi mai nauyi kafin na iya ɗaga ƙafata na iso cikin ɗakin. Na zauna daidai sanda Auwal yake miƙewa yana sauke Ashfat da ke zaune a kan cinyarsa zuwa gefe. Bari na je na ɗan watsa ruwa. Bai jira amsar kowacce daga cikinmu ba ya nufi hanyar ɗakinsa. Na ji daɗi da kuka dawo nan. Kullum sai na tambayi anti yaushe za ku zo. Muryar Junior mai cike da maɗaukakin farin ciki ya jawo hankalina zuwa gare shi. Yana durƙushe gaban Ashraf ya riƙo hannunsa. Ban san lokacin da murmushin jin daɗi ya suɓuce mana ba. Zancen da Asiya ta so mai cikin kakkausar murya shi ya sanya annurin fuska ta gushewa. Na kafe ta da idanu, ƙirjina yana tsananta bugu. Kai Junior, tashi daga wajen nan. Ka wuce ka je ka yi alwala, ba na son iya yi. Na lura da shi ma irin kallon nan da na yi mata na mamakin furucin da ya fuso daga bakinta. Tamkar feshin wuta. To kawai ya amsa da shi ya miƙe ya wuce ɗakinsa, ni ma tashi na ina miƙewa. ‘Ya'yana suka biyo ni. Alwala na ɗauro na gabatar da sallar isha'i, sosai nake zuba addu'ar neman sauƙi daga wajen mahaliccina. Na ƙarƙare da nema mana dawwammamen zaman lafiya a tsakanina da Asiya. Kana na shafa addu'ar. Ashfat ta zo ta zauna a gabana. Mami, ina ne nan? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.